Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallon mu a cikin wannan gidan talabishin mai albarka na Sunna TV, gidan talabishin wanda yake kawo karatu, karance-karance waɗanda suke da alaƙa da koyarwa ta Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin jagorancin Dr. Ibrahim Adam Disina hafizahullah, babban malaminmu kenan. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Gidan talabishin wanda yake zaune a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya a garin Bauchi. Muna muku barka da sake saduwa a cikin wannan shirin mai albarka, inda muke ci gaba da kawo muku karatu a cikin wannan babban littafin na Al'usulul Talata, littafin babban malami Ashaq Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah, mai suna Thalathatul Usul ko kuma Al-Usulul Thalatha. Idan ba a manta ba, a yau insha Allah za mu ci gaba daga inda malam ya ci gaba da cewa: wa dalilu qawluhu ta'ala, wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar. Daga cikin ayoyin Allah akwai dare da yini, wash-shamsu wal qamar, akwai kuma rana da wata. Allah ce: la tasjudu lish-shams, kada ku yi sajada ga rana, wala lil qamar, kada ku yi sajada ga wata, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sajada ga Allah nan wanda ya talice su, in kuntum iyyahu ta'budun, idan kun kasance shi kadai kuke bauta. Wa qawluhu ta'ala, da kun fadar Allah mun sarki: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, haƙiƙa ubangijinku shine Allah nan wanda ya talicci sammai da ƙasai, fi sittati ayyam, a cikin kwanuka shidda, wanda yake mafi rinjayen zance su ne irin kwanakin nan namu na duniya, domin an sami saɓani game da tun daga sahabbai game da cewa wa'in mai kwanuka Allah yake nufi game da fi sittati ayyam, shin su ne irin kwanukan da an wajen shi? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, haƙiƙa ne a wajen ubangijinka kamar shekara 1000 ne game da abin da kuke kidaya, ko a'a irin yinnan mu na duniya. To daga cikin abin da yake nuni game da irin yinnan mu na duniya shine abin da Allah masarki yake cewa can, inda Allah masarki yake cewa a cikin suratul Qaf: wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Haƙiƙa mun muka talicci sammai da ƙasai a cikin kwanuka guda shidda da abin da yake tsakankaninsu. Sai Allah ce wa ma massana min lughub, sannan babu wata gajiya wadda ta shahe mu, balantana mu huta. Ƙarƙashin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa Yahudawa suna cewa wai Allah ya huta a ranar Asabar, wai Allah ya huta a ranar Asabar, domin Allah maɗaukakin sarki ya fara talitta ne ranar Lahadi. Allah ya yi Lahadi, Allah ya yi Litinin, Allah ya yi Talata, ya yi talitta a ranar Laraba, ya ci gaba da yin talitta a ranar Alhamis, sannan ya yi Juma'a, sai bai yi a ranar Asabar ba. Sai suka ce ai hutawa Allah ya a ranar Asabar, sai Allah ya musu raddi. Wannan yana daga cikin abin da ke nuni game da cewa Allah ya yi talittocin nan ne a cikin kwana bakwai, irin kwanukan da muke kidaya, irin kwanukan da muke kidaya, irin namu kwanakin. Daga ciki akwai cewa Allah mun sarki na ba mu labari game da abin da mun ka sani, game da menene mun ka sani, abin da ya gaya mana. Wa'yancan wa'yanda ba mu sani ba, sai Allah ya gaya mana gwargwadon miƙidarin su. Sai Allah ce: ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Allah ce mala'iku da kuma Jibrilu suna tattakawa zuwa gare shi a cikin wani irin yini wanda gwargwadon tsawon wannan yinin ya kasance gwargwadon tsawon shekara 50,000 daga abin da muke lissafi. Kaga wannan Allah masarki ya bambance, amma nan Allah masarki bai bambance ba, sai ya bar mu da abin da muka sani. To shi yasa da yawa daga cikin malamai suka dinjayar da cewa fi sittati ayyamin, a cikin irin wa'annan kwanukan na duniya wa'inda mun ka sani.
Wallahu ta'ala. Allah mun sarki ya ci gaba da cewa thumma stawa alal arsh, sannan sai Allah maɗaukakin sarki sai ya daidaita akan al'arshi, daidaita irin wadda ta dace da shi, wadda wannan shine aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, cewa Allah maɗaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ambaci wannan a cikin wajaje kusan wajaje guda bakwai a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kanshi. An tambayi Imamu Malik wata rana ana a cikin majalisi, wanda Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, ya rasu ne shekara ta 179, ya rasu shekara ta 179. Wata rana aka tambayi Imamu Malik a cikin majalisi, wani ya yi mai wannan tambaya, tambayar da bai taɓa jin anwa wani magabaci cikin malaman shi ko labarin an taɓa yin irinta ba, na cewa an ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, kaifa stawa? An ce Ar-Rahman mai rahama ya daidaita akan al'arshi, to ya daidaita? Sai Imam Malik ya yi hushi, irin hushin da ba a taɓa ganin ya yi irin shi ba, ya ɓata rai. Sai can sai ya amsa mishi, ya ce al-istiwa ma'alu wal kaif majhul was su'alu anhu biɗa. Sai ya ce to ku fi san min da shi daga majalisi na, fa innahu wannan dan biɗa ne, fitar min da shi daga majalisi na. Ya ce ita dai al-istiwa, idan aka ce al-istiwa ma'lum, abu ne wanda yake sananne a wajen Larabawa. Wal kaif, cewa ya Allah ya daidaita saman al'arshin shi, akan al'arshin shi, majhul, abu ne wanda yake an jahilce shi, ba wanda ya taɓa ganin Allah, wanda yake wannan shine magana ingantacciya. Duk da yake wasu daga cikin sahabbai sun tai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah, amma dai mafi ingancin magana shine Aisha radiyallahu anha ta koda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. Abu na biyu, Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhuma ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kanshi, har ra'aita rabbak, ko kaga ubangijinka lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da kai zuwa fada Allah, ka gan shi? Qala nurun anna ara, yace ai haske ne ya sha makance ni daggare shi, ta ya za a yi in gan shi? Ai ban gan shi ba. To saboda haka duk da yake Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah yana cikin waɗanda suka tayi akan wannan fahimta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, amma mafi rinjayen zance Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba mu labari ya Allah ya daidaita ba, shi yake ba da labari game da Allah. Saboda haka ba kuma sahabbai game da ladabinsu da yaddarsu da Allah, kuma wannan sifa ce ta Allah gaibiyya, bai taɓa yiwuwa su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka. Saboda haka ba su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ga yadda Allah ya daidaita ba, ba a tambaya game da shi. Wal kaif majhul, an jahilci ya yadda daidaita, domin Allah an sarki bai ce mana yadda daidaita ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bayyana mana ba. Amma tun da ya ce mana ya daidaita akan al'arshi, wajibi ne mu yi imani kamar da ya ba mu labari. Allah ya hi kowa sanin kanshi, ba za ka kore mai ba ka ce a'a ai bari in kore, saboda ai in an ka ce Allah ya daidaita akan al'arshin shi an siffanta shi kamar siffan mutane. Ai kai ne ka siffanta shi kamar siffar talittocin shi. Ai Allah masarki ya riga ya faɗi cewa laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Shi babu wani abu wanda yake tamka da shi, wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa huwa samiul basir, kuma shi mai ji ne kuma shi mai gani ne. Sannan Allah masarki ai ya gaya mana inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Mu muka talici dan adam daga maniyi wanda yake mai yabki, wanda yake muna jarabtar shi, inji Allah. Faja'alnahu sami'an basira, sai mun ka sanya shi sami'an mai ji, basiran kuma mai gani. Kuma Allah man sarki mai ji mai gani ne. To ya za ka yi ka iya kwatanta ganin Allah ko jin Allah da jin ɗan adam ko ganin ɗan adam? Allah man sarki kamar da duk siffofin shi shi kaɗai yake banta da su. Saboda haka duk siffar da aka ce ma wannan siffa ce ta Allah, Allah ya siffanta kanshi da ita, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta kanshi, ya siffanta Allah da ita, sai ka yi imani ka yadda ba tare da ka yi tashbihin ta ba, ko ka yi takyifi, ko ka yi ta'awilinta, ko ka atsala ta ba. Ka bar ta haka nan kamar yadda ta zo, sai ka yi imani da ita. To shine yake ce mishi, yake cewa wasu'alu anhu biɗa, kuma tambaya game da ita biɗa ne. Biɗa ne domin bai kasance ana yi ba, sahabbai ba su kasance suna yi ba, magabata ba su yi ba, ba su kasance suna yi ba. To saboda haka ana imani ne da duk abin da Allah sarki ya siffanta kanshi da shi, cewa Allah sarki ya ce ya daidaita akan al'arshi daidaita irin wadda ta dace da shi. Yughshil laylan nahara, nan da Allah sarki ya ce yughshil laylan nahara, shine malamai suke ce ma maf'ulai ne, maf'uli ne guda biyu suka zo a waje guda, dukkaninsu maf'ulun bihi ne. Allah maɗaukakin sarki shi yake aikin, shi ne yake lulluɓe yini, ya ɗauki daren sai ya lulluɓe yini da shi. Allah yake ɗauka yini, kaga shi ma yinin da yanzu aiki zai faɗa a gare shi, da shi za a ɗauka a lulluɓe dare. Daren Allah zai ɗauka ya lulluɓe yini da shi. To kaga shi ma aikin ya faɗa a kan shi, shi ma yinin da za a lulluɓe shi ma aikin ya faɗa a kan shi. Saboda haka dukkaninsu ga baki ɗaya guda biyu, da daren da yinin, duk aikin ya faɗa a kansu. Wa yake aikin? Wa ɗaya ne fa'ili a nan? Shine Allahu subhanahu wa ta'ala, shine Allah maɗaukakin sarki, shi yake yin aikin. Ya talubuhu hafifan, yana neman shi da gaggawa. Wa shamsa wal qamara, da rana da wata, wan nujuma, da kuma taurari, musakhkharatin bi amri, dukkanin su horarri ne da umarnin shi. Duk abin da kaga suna aikatawa da umarnin shi suke aikatawa. Tafiyar da suke yi da duk zagayen da kaga suna yi, suna yi ne da umarnin shi, fitowa da faɗuwa. Ala, Allah ce ku saurara, lahul khalqu, shi yake da talittoci ga baki ɗaya, wal amru, shine yake da al'amari ga baki ɗaya, al'amari nashi ne. Ba mai wani iko na wani al'amari ko da ƙwarar zarra in ba Allah ba. Allah shine yake da tasarrufat, shi yake juya abin da ya so ya kasance, shine mai kasantar da abin da ya so kamar yadda ya so. Ba wani makhluki, ba wani makhluki wanda ya isa ya ce ya iya tafiyar da duk abin da yake so kamar yadda yake so in ba Allah ba. Allah shi ne yake da al'amari ga baki ɗai, shi yake juya abin da ya so ya kasance yadda ya so. Da idan ka san haka, ya za a yi ka iya juya bukatunka zuwa ga wani boka? Ya za a yi ki ɗauki bukatunki, ya ke uwa musulma, ki kai ma wani boka, ki kai ma wani ɗan duba, ki kai ma wani ɗan sihiri, alhali Allah shi ke juya komai da komai? Sai ki koma zuwa ga Allah, sai ki roƙe shi buƙatocinki, sai ya biya miki. Allah Ubangiji ka ba mu ikon tsayawa inda ka aje mu. Allah mun sarki ce ala, ku saurara, lahul khalq, shi yake da talitta, wal amr, shi yake da al'amari. Tabarakallah, albarkokin Allah sun bayyana, albarkokin Allah sun yawaita. Rabbul alamin, tabarakallahu rabbul alamin, albarkokin Allah sun bayyana sun yawaita, ubangijin talikai. Wa rabbu huwal ma'bud, abinda ake ce ma ar-rabb mai reno, shine huwal ma'bud, shine abin bauta. Allah man sarki ana ce mai rabbu ne domin yana renon talitta, ya talicce ta tun tana ƴar ƙarama, tun tana ɗigon maniyyi, har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya talittar da ita ta kai gwargwadon girmanta, har zuwa lokacin da mutum ya tsufa, har zuwa lokacin da mutum ya amshi ran shi, kuma bai ƙarshe ta ƙarƙashin renon Allah ba. Har yana a cikin kabari Allah yake kula da shi, Allah yake kula da naman shi. Idan ya ga dama ya ba ƙasa dama ta canye naman, idan ya ga dama ya hana ta, har zuwa lokacin da ya tashi talitta shi, ya sake talitta shi, ya sake fitar da shi, kuma ya mai hisabi, ya sanya shi inda ya cancanta. Ya Allah, muna roƙonka da kai mana rahama, Allah ka sanya mu aljanna, Allah ka kare mu daga wutarka. To shine mana ya ci gaba da cewa wa dalilu qawluhu ta'ala, abinda dalili game da ar-rabbu huwal ma'bud, ubangiji shine abin bauta, zancen Allah madaukakin sarki, ya ayyuhan nas, da Allah sarki yake cewa ya ku mutane, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin nan naku wanda ya talicce ku. Ku bauta ma ubangijin nan naku wanda ya talicce ku.
Walladhina min qablikum, kuma ya talici waɗanda suka gabace ku. To ku bauta mishi, la'allakum tattaqun, domin ku samu jin tsoron Allah. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan, ubangijin nan dai naku da za ku bauta ma, da aka umarce ku ku bauta mishi, shine wannan wanda ya sanya muku ƙasa ta kasance shimfiɗa. Was sama'a bina'an, ya sanya muku sama ta kasance ruhi. Bina bi ma'ana gini, amma sai aka yi amfani da ginin sai aka ce rufi, domin dama wannan Larabawa suna amfani da wannan. Saboda haka idan aka ce musu bina ana nufin ruhi a saƙaf, sun fahimci inda al'amarin ya tafi. Wasama'a bina'an wa anzala minas sama'i ma'an, sannan Allah ya sabkar minas sama'i daga sama ma'an ruwa, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, sai ya fitar ta sanadiyar ba a nan sababiyya, sababin wa'annan ruwan da ya sabkar, sai ya fitar minas thamarati daga 'ya'yan itace, rizqan lakum, arziki gare ku ya ku mutane. Fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya ma Allah kiyoshi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane game da cewa wanda ya talittan muku wa'annan, wanda ya talittan muku wa'annan shine wanda ya umurce ku da bauta, shine wanda ya talittan muku wa'annan, shine ya talice ku, alhali kuna sane da cewa wanda ya talittan muku wa'annan shi kadai yake banta da talittarsu, ya talice ku, ya talittan muku wa'annan gabaki ɗai shi kadai, ba tare da ya musharaka ya yi tarayya da wani a cikin talittar ku ko wa'annan abubuwan da talittan muku ba. To ku bauta mishi shi kadai. Qala Ibn Kathir, shine Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Allah Ubangiji ya mishi rahama, ya ce al-khaliqu li hadhihi al-ashya, wanda ya talici wa'annan abubuwan, huwa al-mustahiqqu lil ibada, shine wanda ya cancanta da bauta. Wanda ya talici wa'annan abubuwan shine wanda ya cancanta da bauta. To sai malam ya ci gaba da cewa wa anwa'ul ibadati allati amara Allah biha, nau'ukan bautar da Allah madaukakin sarki ya umarni da su. Sai Allah sarki sai shine malam ya ci gaba da cewa wa anwa'ul ibadati allati amara Allah biha, nau'ukan ibada ai bauta waɗanda Allah madaukakin sarki ya yi umarni da su, mithlal islam, kamar kwatankwacin musulunci, wal iman, da kuma imani, wal ihsan, da kyautatawa, ai maratibud dini kenan. Wa minhu du'a, daga ciki kuma akwai addu'a, wal khawf, da kuma tsoro, wal raja, da kuma ƙauna, wat tawakkul, da kuma tawakkali, wal ragaba, da kwaɗayi, wal rahaba, da fargaba, wal khushu', da kuma ƙanƙantar da kai, wal khashiya, da jin tsoron Allah tare da so, tare da soyayya, wal inaba, da komawa zuwa ga Allah, ay arruju'u ila Allah ma'a tauba, komawa zuwa ga Allah tare da tuba, wal isti'ana, da neman taimako, wal isti'aza, da neman tsari, wal istighatha, da neman agaji, wal dhabhi, da yanka, wal nadri, da alwashi, wa ghairi zalika, da wani wannan, min anwa'il ibadati, na daga nau'uka na ibada, allati amara Allah biha, wa inda Allah masarki yayi umarni da su, kulluha lillahi ta'ala, dukkaninsu ana jingina su ne ga Allah kaɗai, ga Allah kaɗai. Bai halatta a juya ko ɗai daga cikin wani nau'i na ibada zuwa ga wani Allah. Idan aka yi haka kuma an yi shirka wadda take shirka babba mai fitar da mutum musulunci. Allah kare mu. Shi na malam zai kawo mana adilla, shi yasa ban tsaya ni daɗe a cikin bayanin wa'annan mufradat da malam ya kawo mana na nau'ukan ibada ba. Malam ya ci gaba da cewa wa dalilin qawluhu ta'ala, abin da a dalili shine fadar Allah madaukakin sarki, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Ya sake maimaita mana ayar da ya kawo mana ita a can baya idan ba ku manta ba, yana cewa Allah masarki ya ce wa annal masajida lillah, haƙiƙa su gaban sallah guda bakwai ɗin nan na Allah ne, kada ku bota ma kowa tare da Allah da su. Haka nan ma kamar da wasu malamai suka fassara cewa haƙiƙa su masallatai na Allah ne, kada ku kira kowa a cikinsu tare da Allah, kada ku roƙi kowa a cikinsu tare da Allah.
Faman sarrafa minha shay'an li ghairillah, duk wanda ya juya wani abu daga cikin nau'ukan ibadan nan da mun ka ambata, ko wani nau'i na ibada ko da ba a ambace shi a nan ba, li ghairillahi, ga wani Allah, fa huwa mushrikun kafir, shi mushriki ne kuma kahiri. Iyadan billahi min zalik. Muna roƙon Allah tsari daga wannan. Wa dalilu qawluhu ta'ala, abin da a dalili shine fadar Allah madaukakin sarki, wa man yad'u ma Allahi ilahan akhar, duk wanda ya roƙi ya kira tare da Allah wani abin bautan na daban, la burhana lahu bihi, baya da wani hujja tare da shi wadda zai ce wannan ita ce hujjar shi ta ya kira wancan wani Allah ko ya roƙi wancan wani Allah. Allah ce babu wata hujja tare da shi game da wannan. Fa inna ma hisabuhu inda rabbi, sani dai kawai hisabin shi yana a wajen ubangijinsa. Innahu, yadda al'amari yake, la yuflihul kafirun, haƙiƙa kafirai ba za su rabauta ba. Suwaye kafirai? Akhirul aya muta'allaqun bi awwaliha, ƙarshen aya yana da alaƙa da farkonta ne. Ai bi ma'ana wa'annan wa man yad'u ma'allahi ilahan akhar, wanda ke kiran wani Allah tare da Allah, duk wanda ke roƙon Allah tare da wani Allah, ya roƙi Allah ya roƙi wani Allah, ko ya roƙi wani Allah ya roƙi Allah, ya bota ma Allah ya bota ma wani Allah, to wa'annan su ne kafirai. Allah Ubangiji kai mana kariya. Wannan shine fassarar wannan aya. Ai bi ma'ana abin da ya zo a ƙarshen ta shi yake fassara ta cewa innahu la yuflihul kafirun, haƙiƙa yadda al'amari yake kafirai ba su rabauta, bi ma'ana masu wannan aikin da an ka ambata kafirai ne, sun kafirta. Shi yasa malam ya ce faman sarrafa minha shay'an la ghayrillahi fa huwa mushrikun kafir. Wannan aya ita addalili. Shine malam yake cewa fil hadith, ya zo a cikin wani hadisi, addu'a mukhul ibada, addu'a ita ce ɓargon ibada. Wannan hadisin da wannan lafazin bai inganta ba, Imam Al-Albani ya da'afa shi a cikin littafin shi na Silsilatul Ahadith Da'ifa ko wasu littattafai waɗanda ba wannan ba. Sai dai ya zo da wani lafazi hawaye waje a wajen Imam Tirmidhi da lafazin cewa addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada, da tashbihul baligh, cewa addu'a ita ce ibada. Bi ma'ana ita addu'a ita ce ibadan ma gabaki ɗaya, ita ce ibadar gabaki ɗaya. Wannan yake nuni game da cewa duk wanda ya roƙi wani Allah wani abu wanda Allah ɗaya ke iya ba da wannan abin, to ya tabbatar da cewa lalle ya yi shirka. Allah Ubangiji kai mana kariya. Shi na mana ya ci gaba da cewa wa dalilu qauluhu ta'ala, abin da addalili shine faɗar Allah maɗaukakin sarki, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, sai in karɓa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, haƙiƙa wa'annan wa'anda suke neman su yi girman kai game da bautata, game da barin bautata. Kaga a nan Allah masarki yana magana game da addu'a, amma sai ambace ta bauta. Kenan addu'a'u huwal ibada, addu'a ita ce bauta. Allah masarki ku kula yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, sai in karɓa muku. Mubasharatan sai Allah ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, haƙiƙa wa'annan wa'anda suke son su yi girman kai, suke neman su yi girman kai game da barin bautata, shine barin roƙona, sai yadkhuluna jahannama dakhirin, da sannu za su shiga wutar jahannama suna walakantattu. Allah kai mana kariya. Wa dalilul khawf, abin da addalili game da tsoro, qauluhu ta'ala, fadar Allah man sarki, fala takhafuhum wa khafun, kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona, in kuntum mu'minin, idan kun kasance mu'minai. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona in kun kasance mu'minai. Wa dalilun raja, abin da addalili game da ƙauna, qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, duk wanda ya kasance yana ƙauna haɗuwa da ubangijinsa salun alun, to ya aikata aiki na gari wanda ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shine malamai suke cewa a li qabulil ibadati shartan, Game da karɓar ibada akwai wasu sharuɗa guda biyu. Na farko shine al-ikhlas, mutum ya yi ikhlasi, ya kasance wannan aikin saboda Allah kaɗai yake yin shi, yana yin shi ne saboda wajen Allah, li wajhillahi faqat, saboda Allah kaɗai yake yin shi. Na biyu kuma almutaba'atu, shine ya kasance yana yin shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan aikin. To shine a nan Allah masarki ya ce faman kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda ya kasance yana ƙaunar haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan saliha, ya aikata aiki nagari wanda ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa kowa, kada ya haɗa a cikin bautar ubangijin shi da kowa, kada ya haɗa kowa a cikin bautar ubangijinsa. Da nan muke cewa abin da na faɗi bisa ga daidai, Allah Ubangiji ya bani ladar shi nuku baki ɗai, wannan ne kuskure Allah ka yahi min shi nuku baki ɗai. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.